Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Tabaraka zul'ula, dukkanin rahama daga gunka ne ta fito.
Hukumar alhazai ta ƙasa.
Ka yi mana agaji da dubin hikima ga abin da zan ambato.
Kuna yi wa alhazai hidima.
Bayani zan yi kan alhazai da hukumomin suna himmato, ka yi mani lamuni a dukkan lamarin yi wa muminai hidima.
Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Ka ƙara dubin aminci ga wanda ya zo shi da dukkanin gaskiya.
Hukumar alhazai ta ƙasa.
Rasulullahi wanda ya kakkaɓe ɓarna har da ma.
Assalatu wassalamu ala Rasulullah. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a shirin Haji Kiran Allah, wanda hukumar alhazai ta ƙasa, wato National Hajj Commission of Nigeria, wacce aka fi sani da NAHCON, ta shirya take kuma kawo muku a daidai wannan lokacin. Sunana Fatima Bolori. Idan ba a manta ba, a satin da ya gabata mun kawo muku ci gaba da tattaunawa da muka yi da gogaggu masana aikin haji tare da ra'ayoyin mutane, kuma kun saurari nasiha game da aikin haji. Mun kuma amsa wasu daga cikin tambayoyin matsalolin aikin haji a shirinmu na fatawa. A wannan satin ma, idan Allah Subhanahu wataala ya yarda, za mu ci gaba daga inda muka tsaya.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك.
Idan kana sha'awar zuwa aikin hajji don sauke farali a ƙasa mai tsarki, amma babu halin biyan kuɗin a lokaci guda, to ga fa dama ta samu, domin kuwa bankin Jaiz tare da hukumar aikin hajji ta ƙasa da na jihohi sun zo muku da adashen gata don sauƙaƙe biyan kuɗin aikin hajji ta hanyar tarin kuɗi kaɗan-kaɗan, kuma har ma a samu riba. Tsarin yana maraba da masu ƙananan sana'o'i, makiyaya, manoma ko iyayen da suke so su fara ma 'ya'yansu tanadin zuwa haji. A hanzarta buɗe asusun ajiyar a kowane reshen bankin Jaiz ko ofishin hukumar alhazai mafi kusa don fara ajiyar. Za ku iya shiga tsarin ta hanyar yanar gizo ta www.hajjsavings.jaizbankplc.com. Don ƙarin bayani a turo saƙo a info@jaizbankplc.com ko a kira 07080635500 ko kuma 07080635555. Mahajjata, Allah ya bada ikon cimma buri.
لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a wannan shiri na Hajji Kiran Allah, wanda hukumar alhazai ta ƙasa, wato NAHCON, ke ɗaukar nauyin kawo muku a wannan tasha mai albarka. A yau muna tare ne da Alhaji Suleiman Usman, wanda tsohon ma'aikacin hukumar alhazai ne tun daga matakin jiha har ya koma ga na ƙasa. Alhaji, sai in ce barka da zuwa.
Assalamu alaikum.
To, kamar yadda na ce, Alhaji Suleiman tsohon ma'aikacin hukumar alhazai ta ƙasa ne. A yau za mu fara ne da duba irin shekarun da ya shafe yana wato mu'amala a harkar aikin haji a Najeriya. Ka ji tambayar taka.
Na fahimta. To, na fara aikin haji cikin izinin Ubangiji, ko kuma tsoma hannu a aikin haji, daga shekara ta 1983 a matsayin ma'aikacin gidan rediyo mai kawo rahotanni, nan Rediyo Kano kenan a lokacin na ma'aikacin su. Zan iya tunawa lokacin akan tura mu yayin tashin alhazai da kuma lokacin dawowarsu da kuma 'yan lokutan da ake ɗauka lokacin da ake shirye-shiryen aikin hajji. Abin da zan iya tunawa jiga-jiga a daidai lokacin, lallai nakan mai da hankali kan rahoto inda na ga ana azabtar da Alhaji.
Yawancin rahotona ya fi yawa wajejen wannan lokacin. Ba sa ni aka yi ba, kawai dai ra'ayi ne ko kuma Allah ne ya sa zuciya ta tafi da dai wannan gurin. Lallai gaskiya na sha kawo 'yan rahotanni biyu uku da suka nemi su yamutsa al'amura ko ni ma in sha wuya ciki, Allah ya kare. Rahoto na farko da na yi, na taɓa zuwa filin jirgin sama na Malam Aminu Kano, jirgi ya kawo alhazai. Alhazan ina tsaye ina kallo sun fito daga jirgin. To sai na ga wasu daga cikin ma'aikatanmu masu ɗamara sun sheƙa da gudu sun yi cikin jirgin. Ga alhazai sun fice, na ce to kallo ya koma sama. Na bi su, na shiga cikin jirgi. Na je na tadda masu ɗamara sun durƙusa haiƙan kamar masu kale. Ba abin da suke ɗauka sai guntun burodi, guntun biskit da alhazai suka ci suka bari cikin jirgi. Wannan abu ya so samun rai. Ni dai na bi su, na kau da kaina kamar ba su nake kallo ba. Na je ƙarshen jirgi na dawo, nake lura da fuskokin ma'aikatan jirgin da ke wasu Larabawa ne na wata ƙasa nan da aka san su wajen izza ga baƙin fata. Ana yatsuna fuska, ana zunɗe da sauransu. To ina fitowa sai na ce wa direba mu tafi, mun gama aiki.
An samu labari.
Ni dai a guna labari ya cika dam. Na je na gina labarin nan washe gari, tun da daddare ne lokacin aka jefa shi. Labari bai daɗi ba. Aka yi hayya hayya, ni kuma na zo na ce ai an yi. Da ke yawanci lokacin baka cika amfani da kyamara ba ma, amma duk inda wani abu za ka kare kanka da shi za ka ɗauko ka ajiye, ko da baka sa shi ciki ba ka ajiye shi ne giyar ɓoye. In an maka musu ko an ja za a ja ka a ƙasa, to kai sai ka nuna.
Haka.
To wannan dai haka aka yi, dole aka yi haƙuri da labarin nan ya wuce, duk da gidan rediyo na gwamnati ne. Na biyu, akwai ranar da na je sansanin alhazai, alhazai sun dawo daga Saudi Arabia, sai na ga wani abu da ya ɗauki hankalina ƙwarai da gaske. Idan aka zo da ɗimemiyar dila wadda wata ma ba ta ɗaukuwa sai a murgina, sai ka ga nan da nan ta wuce. Dila da wata an ɗauro ta ma kayan ciki ƙanƙani ne, an ɗaure ta kaman kotso. Kafin alhajin ya sauke mashi ya ɗauko kayansa, ba ma zai iya ɗaukan ɗan dakon ba shi. A fusgo ta kamar za a karya wuyansa wani lokacin. Na tsaya in duba, kan yayi magana ma an sa wuƙa an yayyanke. A samu dai da ƙyar da ƙyar gaisuwa ya ɗau kayansa ya tafi. Irin wancan masu kyawawan akwatuna da aka naɗo su kuma sai ka ga wani ya zo a lokacin duk da a riga yake irin tamu, sai ka ga an yarfe wani ƙuda a gaban goshi, sai ranka ya daɗe ya wuce.
Haka, an sara masa kenan.
Ito ban ce ba. Wannan shi ma gaskiya ya so mini rai, na je na yi halin.
Aka daɗa ba su labari.
Na ba da labari kuma shugabanni aka ja kunne na. Na bi a hankali. Amma gaskiya gaskiya ce. In ce to ranka ya daɗe, ya za a yi su daina, ya za a yi su gyara? Aka ce to shikenan, ka daina faɗan sunan aikin mutanen, sai dai ka bayyana abin da ka bayyana. In ce za a yi haka ranka ya daɗe. So tun daga wannan lokacin gaskiya aikin hajji ya shiga raina. Ba na ma tunanin ni zan shiga aikin hajji lokacin.
Kamar shekaru nawa kenan da suka wuce?
Kina maganar 1983 zuwa da 85. To bayan wannan, cikin ikon Allah da ke wala Allah a aikin jarida gidan rediyo ba zan yi ƙarko sosai ba. Can ma wani rahoton daban na yi, Bai daɗi ba, ranar Asabar aka sa shiri, ran Litinin aka ban takardar sallama daga aiki. To amma mu dawo kan magana aikin hajji tsuranta. A sanadiyar wannan dai an maida ni aikin daga baya, saboda labarin da na yin gaskiya ne, illa dai ya yi ɓaro-ɓaro da yawa. To da aka maida ni kuma daidai lokacin dama na fara neman aiki, sai aka ɗauke ni a ofishin alhazai na jiha lokacin, matsayin jami'in hulɗa da jama'a na hukumar. Na je na fara aiki a gurin, sai aka ce kuma an maida ni aiki can. Saboda haka sai na maida shi, wato kamar an ɗauke ni aro ne daga gidan rediyo zuwa ofishin alhazai. Bayan shekara 2 kuma sai aka maida ni, sai na sake na maida aiki na kwata-kwata ofishin alhazai. Na ce aikin jarida salamu alaikum. To shi a lokacin nan abin da ya ja hankali na fiye da komai, 'yan shekaruna na farko biyu uku na farko aikin alhaji kafin a ƙirƙiri jihar Jigawa mu koma can, shine wato gutsuri tsoma da take cikin aikin, musamman tsakanin ma'aikata. Idan dai ba masallaci aka fito ake sallah ba, to kai ka ce annabi ne da kafiri suke zaune. Ya fahimta ta kuma haka aka yi ta yi har zuwa lokacin da na bar aiki. Duk inda ka je sai ka samu wannan. Wala Allah, ni dai a tunanina duk inda lada yayi yawa, alkhairi yayi yawa, to shaidan baya turo ƙaramin mataimakinsa, babban yake turo. Ranar farko da na je zan fara aikin alhazai, wani ya sanni a matsayin ma'aikacin rediyo, sai ce za ga sakatare ne, idan ka shiga ka tambaye shi yaya aka yi an hana mata da ciki, shi matarsa za ta tafi. A gurin yake aiki fa. Sannan da zuwa da aka yi mun kenan. To haka muka tafi. Daidai lokacin nan ma an samu wani ƙaton ruguntsumi kafin a ƙirƙiri jihar Jigawa. An yi canjin shugaba, sakataren tawagar gwamnatin jiha da ta je ana dawowa aikin hajji sai aka bashi ya zama shine sakatare, aka cire wancan sakataren. Da ke lokaci ya ja, sai a cikin ma'aikatanmu, wallahi ni na ma manta da wannan abu, sai da muka je Makka ana tsakiyar aiki, lokacin tahowar alhazai za a fara tahowa, kin ga jirgi jirgi za a taho, wasu kuma za su tafi Madina jirgi jirgi.
Haka.
Kawai sai aka ja kai wata kururuwar shedan, aka je duk alhazai su fito na jihar Kano su fito. Suka fito da kayansu, masu gida suka wanke gidan suka kulle. Alhazanmu suna kan titi sai da aka nemi kusan kwana 2 ko ban ɗakin da za shiga har mata babu.
To masu kallon mu, nan za mu dakata a wannan tattaunawa da muke yi tare da tsohon ma'aikacin hukumar alhazai tun daga matakin jiha har ya kai ta ƙasa, wato Alhaji Suleiman Usman. Sai a tare mu wani makon idan Allah ya kai mu domin ci gaban wannan hira tamu. Kafin wannan lokacin, Suwaiba Ahmad ke cewa Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك.
To, akwai cewa wai macen da take haila, take al'ada, za ta iya cewa tunda ba za ta iya dawafi ba, an hana ta da nassin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, to za ta iya yin sa'ayi daga baya kuma ta zo ta yi dawafi. Wannan Waɗansu sun yi irin wannan fatawa ɗin. To amma in aka tsaya aka duba da cewar yanzu inda ake sa'ayi ɗin shi kansa yana da hukuncin masallaci. Domin in dukkan ƙofofin da za ka shiga cikin masallaci a jihar da Safa da Marwa suke, sai ka shiga ta ƙofar, sai ka shiga ta wajen da ake sa'ayi kafin yayin da za ka shiga masallacin. Daga nan za ka yi addu'a shiga masallaci. Saboda haka hukuncin wajen hukuncin masallaci ne. Duk da an ruwaito waɗansu malamai suna cewa hukuncin Safa da Marwa ba hukuncin masallaci ba ne, haka yake a da. Amma yanzu yayin da aka sadar da masallaci, da aka sadar da wajen sa'ayi da ƙwaryar masallacin da ake ɗawafi, ya ɗauki hukuncin masallaci. Kuma mace mai al'ada an hana ta shiga masallaci. Saboda haka bisa wannan kaga ba zai yiwu ba a ce ta je ta yi sa'ayi sannan daga baya ta zo ta yi ɗawafi. Duk da za ta ce ai tunda abin da aka hana ta kawai shine ɗawafi. To amma haka ɗin ne an hana ta ɗawafi. To amma kuma idan ta yi haka ta saba sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam na wajen sadar da sa'ayi da ɗawafi. Sadar da sa'ayi da ɗawafi ba zai yiwu ta yi sa'ayi ba bayan ba ta yi ɗawafi ba.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة.
To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Babban abin da ruhin hajji yake koya ma alhazai abubuwa guda biyar ne. Na farko, haji alama ce ta abin bauta ɗaya ne, manzo ɗaya ne, littafi ɗaya ne, alƙibla ɗaya ce, Ka'aba ɗaya ce, da haka al'ummar musulmi ma ɗaya ne. A hajji za ka gane wannan. Idan mutum ya je haji, zai ga duk yawan alhazan nan kaf sun zo daga ƙasashe daban-daban, da bambancin yare, da bambancin launi, da bambancin ƙabila, da bambancin arziki da talauci, da bambancin kamanni da siffofi, amma duk sun amsa kiran Allah ɗaya. Za ga tutocin ƙasashe daban-daban duk sun zo don su bauta Allah ɗaya, ƙarƙashin jagorancin manzo ɗaya, ƙarƙashin jagorancin littafi ɗaya, ƙarƙashin jagorancin alƙibla ɗaya, kuma aka haɗu a gari ɗaya, kuma aka sa kaya iri ɗaya, kuma ake kiran Allah ɗaya. Kuma duk aikin da ake ba bambancin mata da maza, ba bambancin na masu kuɗi da na masu talauci. Ba za a ce mata sai sun gama ɗawafi maza su yi, ko maza sun gama mata su yi ba. Haɗuwa ake a yi ɗawafin, haɗuwa ake a yi sa'ayin, haɗuwa ake a yi arfar, haɗuwa ake ko ina haɗuwa ake yi, saboda guri ne da ake son ka gane babu wanda ya fi wani sai wanda ya fi tsoron Allah. Wannan shine ruhi na farko da hajji yake koyawa alhazai. Sannan na biyu, hajji ya kama da lahira. Yanzu gashi na sa kayan da nake so, har na musu kwalliya, ka sa kayan da kake so, ka musu kwalliya. Amma an je haji, kowa sai ya cire ya sa abin da ya kama da likkafani. Ba za ka gane bambancin rigar mai kuɗi da ta mai mulki. An ce wani bafade bai taɓa ganin tsakiyar kan sarki ba, ya ce sai a aikin haji. Ke cewa in ba Allah ba, wa zai kwance wa sarki rawani? A ce ga sarki yau in ya sa rawani ya yi laifi. Sannan na biyu, yadda za ga ya yi kama da lahira, da aka hana amfani da turare ana cikin harama, aka hana sa hula, aka hana sa wando da riga, da duk wani abu da zai nuna kwalliya aka hana shi, da kusantar iyali da makamantansu, su yanke farce, su taɓa gashi. Haka kawo mahazurat wajen guda 9, wanda duk zaka ga abubuwa ne na jin daɗi, wanda in kana cikin jin daɗi zaka yi ta yin abinka. Amma aikin hajji sai aka matse su, ba za ka aura ba, ba za ka aurar ba, Don kana cikin harama. To kaga wannan ya yi kama da mu'amala ta lahira. Sannan aka zo filin Arfa, shi kuma ya kama da tashin alkiyama. Za ga mutane ga sunan fululu sun taru, duka ba mai hula, duka ba wanda ya sa wando, duka ba wanda aka yadda ya shafa turare. Shi yasa wani ma ana tsaka Arfa da ya faɗo ya rasu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ku yi masa likafani da ihraminsa, kuma kar ku sa turare, kuma kar ku rufe kansa, domin zai tashi ranar alkiyama yana talbiya, yana labbaik Allahumma labbaik. Sannan haji yana ƙara tunatar da mu tarihin annabawa, don abubuwan da aka assasa a cikin aikin haji guda 10 waɗanda ake kiransu sha'air. Kaga akwai Ka'aba, akwai Maqamu Ibrahim, akwai Alhajar al-Aswad, akwai Hijir Ismail, akwai Bi'ir Zamzam, akwai dutsen Safa da Marwa, akwai Mina, akwai Arfa, akwai Muzdalifa, akwai Jamarat. Duka waɗannan kowanne da tarihin yadda ya kafu. Duka goman nan. In ka ce a baka tarihin kowane ɗaya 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 za a gaya maka Ka'aba yaushe ta fara, Alhajar al-Aswad yaushe ya fara, Maqamu Ibrahim mai tarihinsa, Hijir Ismail ɗan gurin nan da ake kiransa Hatim yaushe ya fara, Zamzam yaushe aka haƙa ta, dutsen Arfa, Safa da Marwa yaushe suka fara, me yasa aka kira Muzdalifa Muzdalifa, me yasa aka kira Arfa ranar Arfa, me yasa ake jifa, me yasa ake kwanan Mina. Duk waɗannan idan mutum ya je zai ƙara wato sanin annabawa da tarihinsu da abubuwan da suka faffaru har Allah ta'ala ya zaɓi wannan guri ya fifita shi akan kowanne. Sannan idan mutum ya je nan zai ƙara sanin Allah. Komai na Allah ne, amma sai Allah ya ɗauki wani ɗaki ya ce wannan nawa ne kuma. Sannan wannan ɗakin sai Allah ya kewaye shi da masallacin harami, ya yi masa riga da masallacin harami, ya yi masa riga da haramin, ya kuma yi masa riga da miƙati, kuma ya masa riga da jaziratul Arab. Wannan ya nuna darajar da wannan guri yake da shi. To kaga ta ɓangaren tuna Allah da tuna lahira da tuna makoma da kuma cewa asalinmu ɗaya ne, in kaga rigingimu ko na rashin fahimta ne ko na son zuciya. Amma littafi ɗaya muke da shi, Ƙur'ani, in ka zo ga kowa shi yake karantawa. Manzo ɗaya muke da shi, kiran sallar mu duka muke ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allah ɗaya muke bautawa. Tun daga miƙati mutum zai dinga labbaik Allahumma labbaik. Me ma'anar labbaik Allahumma labbaik? Labbaik la sharika laka labbaika, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Wani saƙo Alhaji yake aika wa duniya da wannan kalma? Wani saƙo yake ɗauka shi ma daga wannan kalma? Yana koyar da tauhidi. Wannan tauhidi dama an halicci mutum ne don ya bauta wa Allah. To sai ka zo daga miƙati ka fara cewa labbaik Allahumma labbaik. Allah na amsa, ka kira ni, na aje kasuwanci na, na aje aikin gona, na aje taron siyasa ta, na aje garinmu, na rufe komai, na amsa kiranka na taho. Gani Allah, ka kira na amsa. Labbaika la sharika laka labbaik. Ba ka da abokin tarayya. Na zo gurin nan ne in kore maka ɗa, in kore maka mata, in kore maka kishiya, in kore maka mai kama da kai babu shi. Na zo ne in tabbatar da wannan alkawarin da na ɗauka. Innal hamda, dukkan yabo a cikin ni'ima, a cikin samu, a yadda muke tafiya da arzikin da kai mana na lafiya da na arziki da na musulunci, duka mun gode maka. Wan ni'imata, ni'imar da kai mana. Wani an masa ni'ima ta kuɗi, wani an masa ni'ima ta mulki, wani ni'ima ta ilimi, wani ni'ima Ta ma yadda aka yi shi mutum, aka ba shi lafiya, to mutum duk zai gode wa Allah akan wannan. La sharika laka, baka da abokin tarayya. Wannan shine abin da Alhaji zai ta nanatawa har ya shigo Maka. Kaga a nan mutum zai koyi darasi na tauhidi, darasi na haɗin kai tsakanin musulmi. Duk saɓanin da muke da shi a duniya da ƙungiya kaza da ɗariƙa kaza da waye, duk sai ka gan mu a Maka mun zama ɗaya, ƙarƙashin liman ɗaya muna sallah. Ba wanda zai ce to yanzu sallar yan mazhaba kaza za in an gama sai wannan su zo a gama tasu a gama kaza. Duka haɗewa ake yi ƙarƙashin inuwa ɗaya, ƙarƙashin sahu ɗaya, ƙarƙashin liman ɗaya, ƙarƙashin littafi ɗaya, ƙarƙashin manzo ɗaya, ƙarƙashin abin bauta ɗaya, a gari ɗaya, a ƙasa ɗaya, kuma a lokaci ɗaya. To kaga wannan darasin Alhaji zai ɗauka guda biyar dangane ga abin da ya shafi zuwansa aikin haji, ta ɓangaren ruhi kenan, ruhiyar aikin haji.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد.
Jama'a, assalamu alaikum warahmatullah. Ga mun shigo gari domin mu ji daga bakin waɗanda suka taɓa zuwa hajji da waɗanda ba su taɓa zuwa ba. Shin menene tunaninsu? Me suka ji waɗanda suka je hajji? Ku biyo mu. Assalamu alaikum warahmatullah. Zan so in ji sunan malam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Mahmud.
To, Malam Abdullahi Mahmud, ka taɓa zuwa aikin hajji?
Allah ya nufe ni da zuwa.
Masha Allah. To, zuwanka na farko ɗin nan da ka ga masallacin Ka'aba, ya kaji?
Gaskiya abin da zan iya tuna a wannan lokacin, mun je a gajiye ne lokacin da muka shiga Maka. Saboda ka san in ka shiga daga Jidda za a ɗauke ka direct a kai ku Madina ne. To bayan mun gama zaman Madina da dare muka shigo. To bayan mun gama umara, ina shiga da na zauna, bayan na yi kabbara kawai na zauna. Abin da ya fi bani mamaki a lokacin, yadda na ganta da yadda mutane suke yin zagaye na ɗawafi, sai na zauna na ƙura mata ido kawai. Na fi minti 20 a zaune. Ina sai yanzu nan ne inda muke hashashe daga lokacin da muna Najeriya, nan ne yanzu inda muke hashashe, yanzu gani a zahiri. Na kama zahir. A haƙiƙa murnar da na ji a lokacin ba zan iya misalta ta ba. Abin da ba zan iya mantawa ba kenan har yanzu. Zan manta da abubuwa da yawa wanda na samu na experience a cikin Maka, amma wannan ne ba zan iya mantawa da shi ba.
Masha Allah. To, a cikin abubuwan nan da ka abun nan, akwai abun da kila ko za ka iya tunawa na takaici ko na murna baya ga ganin Ka'aba ɗin? Akwai abun da ka iya tunawa?
Babban murna ta guda ta shiga ta Madina, ziyara da na kai cikin masallacin ma'aiki. Lokacin da muka wuce aka ce nan shine kabarinsa, ga na Sayyidina Abubakar, ga na Sayyidina Umar. Muka yi musu addu'a muka wuce. Wannan abin ya faranta min rai sosai. Ya faranta To madalla.
To, mun gode sosai.
To madalla, wa alaikum assalam wa rahmatullah.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد.
Jama'a, a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan makon. Sai kuma sati na gaba idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu. Ni Fatima Bolori nake cewa Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Hukumar alhazai ta ƙasa.
Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.